سيما صاحب العصر والزمان، أرواحنا له فداء. ‘Yan uwa masu girma da mutunci, ‘yan uwar imani da muka haɗu a wannan waje, mazanmu da matanmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna masu jaddada godiyarmu ga Allah ta'ala, ma'abucin kyautaye da ɗimbin ni'imomi wanda ba mu san iyakarsu ba ga ya mana. Daga cikin fitattun ni'imomi, kyautaye, bayan ya samar da muwa da babu mu, ya yi mu mutane ba karnuka ba, ya mana hankali ba mu zama mahaukata ba, ya ba mu tunani, ji da gani, har ma ya sahale mana muna iya furta kalma. Allah ta'ala a ganin damarsa da zaɓinsa da kyautarsa sai ya yi mu musulmi, al'ummar uban tafiya, manzon rahama, salawatu rabbi wa salamuhu alaihi wa ala alihi ghurril mayamin. A cikin al'ummar manzo ya yi mu a cikin almuwalin, wanda suka cancanci bayan kammalar matsayinsu Allah ta'ala ya bayyana ma, shelanta ma wannan al'umma da al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Abin da nake so in ce, Allah ya yi mu a cikin waɗanda suka miƙa wala'arsu ga inda Allah ta'ala da manzonsa suka ce a miƙa. Shugaban wasiyai na dukkan annabawa da mursalai, ƙofar ilimin annabawa da mursalai, wanda Allah ta'ala ya sifata shi da man indahu ilmul kitab. Atadaruna man huwa? Innahu Ali. Wa ma adraka ma Ali. Thumma ma adraka ma Ali. Ismun mala'a kulla makanin wastaghna anit ta'rif. Bayan Allah ya mana wannan baiwa, ya sa muka samu kanmu a wannan nahiya da ake kiranta Afirka ta Yamma. Kuma ma ina iya cewa a Afirka ta Yamma Allah ya samar da muwa ba zaɓin mu ba ne, kyauta Allah ya mana, ya samar da mu a cibiya ko uwa maba da mama ta Afirka gaba ɗaya, wanda wai ake ce da ita Najeriya. Ko in ce Najeriya da Nijar ko? To a nan Allah ya samar da mu. In an ambaci wannan nahiya, dole ka tuna da baiwar da Allah ya mana. Ba san ko don me ba. Samuwar bawa Allah mushaddadi, Maulana Sheikh Abdullah Sheikh Usman bin Fodi, tagammadahu Allahu bi rahmati, wanda ya jaddada addini a wannan nahiya, ya kuma tabbata Kuma Allah Ta'ala ya sake mana ƙari da halin da muke ciki a wannan ƙasa dai ta Najeriya. Ƙasar da kamar yadda wannan gari yake masa take, Kano Dalla Babbar Hausa, ko da me ka zo an fi ka. To Najeriya a Afirka ita ma haka take. To amma sai muka samu kanmu, maimakon mu bayyana a matsayin mu zababbu ne da Allah ya zaɓa, sai muka samu kanmu a ƙarƙashin wata kwamatala da ake tafiya a ƙarƙashin tsarin da gara na maguzanci da shi. Lalacewa ta kai lalacewa, barna ta kai makura a barna. Dama arifai suna cewa wa bididdiha tatamayyazul ashiya'u, sai barna ta yi barna sannan za a san kimar gyara. Allah bai tada gyara sai a inda barna ta kai barna. Wala Allah zaɓin da Allah ya mana kenan a Najeriya, ƙasar da zo da shi ni ba komai ba ne, kisan kai ba komai ba ne, rayuwar ɗan adam ba ta da ƙima. Duk da kawai Allah Ta'ala ya ce laqad karramna bani Adam. Girmamawar da Allah ya ba ɗan adam, ɗaukakawar da Allah ya ba ɗan adam, darajar da Allah ya ba ɗan adam. Akwai a hadisul qudsi Allah yana cewa ibna Adam, khalaqtu al-ashya'a min ajlika wa khalaqtuka min ajli ana. Ashe ɗan adam yana da kima, ɗan adam yana da martaba. To amma sai aka waye gari a wannan ƙasa tamu da ake kira Najeriya, a nan ne ɗan adam ba komai shi ba, musamman ɗan adam musulmi. Wala Allah shi ya sama aka ware yankin arewacin Najeriya da musiba iri-iri. Manoma an hana su noma, makiyaya an hana su kiyo, 'yan kasuwa an hana su zuwa kasuwa, ɗalibai an hana su zuwa makaranta, an hana bukukuwa, an hana komai. Me ake nufi da muwa? Sai mu mutu? Ina ganin wala Allah ya samar da wannan al'amari ne don me? Don mu farka, mu tashi mu nemi mafita. Saboda tura in ta kai bango, komin ragwancin wanda ake kora, in ba aka kai shi bango ya da ya juyo, to ka saurari abin da zai biyo baya. To mu musulmin Najeriya, musamman ya arewacin Najeriya, tura ta kai mu bango, an ƙure mu kamar rasa me dalili. Abin da ya rage yanzu mu juyo, kuma lokacin juyowa ya yi. Abin kunya, abin takaici. Ran Litinin da ta gabata aka ce wata rana ce mai daraja, mai kima, mai muhimmanci a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Wai rana ce da aka keɓe ta musamman don nuna matsayi da martaba da kima da ɗaukaka da darajar aikin ɗan sanda da shi ɗan sanda na Najeriya ba. Amma kun san sakamakon da aka fito da shi, rahoton da aka fito da shi a wannan rana don yaba wa 'yan sandan Najeriya aikin da suka yi da ƙwarewarsu da ci gabansu? An ce an fito da bayani cikakke tabbatacce daga shekara ta 2018 zuwa yau. Shekara nawa kenan? Ku gaya min. Ban shi ba. Shekara 7. An ce dama muna ta lalabe, muna ta tunani, muna ta kwasashe. Boko Haram, yan bindiga daɗi, ko yan me ake ce musu, kidnapping, Barayin shanu, wane ne, Lakurawa, don Allah idan suke samu makamai ba mu sani ba. To sai ga rahoto ya fito na girmama 'yan sandan Najeriya cewa bindiga 178,940 da nawa sun yi layar zana a hannun 'yan sanda a wannan tsawon shekaru 6 da 'yan watanni. Bindiga nawa? 100,000, ba bindiga 100 ba, bindiga 100,000 da bindiga 78,940 da wani abu. Idan bindiga guda ta bata, to kar ka tambayi harsashe nawa suka bi ta. Ashe mu da kuke hasashe da lalabe da kwatancen Boko Haram na suka samu makamai, ga inda suka samu makamai. Mu da ke lalabe da hasashe masu kidnapping suna garkuwa da mutane suna saida su kamar shanu, idan suka samu makaman, ashe ga inda su masu makaman suka fita. Mu da ke tunanin Lakurawa idan suka samu makamai, ashe ga inda suka samu. Yanzu ne ya rage? Abun da ya rage, mu ma mu wankara mu samu namu. Tun da abun ya zama a sauƙi ake samu. To an kure mu, mecece mafita? Mafitar ita ce da'awar Allama Sayyid Ibrahim El-Zakzaky. Na'am. Idan mu ba za mu iya samun bindiga a wajen 'yan sanda ba, tunda an ce wajen 'yan sanda ake samu. A nan yankin Zamfara, Isa da sauransu akwai bindigar da ake samu, ana ce mata mai Wagila. In ba za mu iya samun AK karantikat ba, ko to mu je ko Wagila mu samu, tunda tura ta kai mu bango. Duk da dai jagora yana tariya yana faɗin baya lokaci bai yi ba, to amma fa al'amarin ya kai makura. Kuma mu sani dama dai hanyar take haka take. Allah ta yana ce mana: afa hasiban nas an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Sai Allah ya ce dole an yamassukumul, kamar abin da ya samu na farko. Allah ya ce na farko almasahumul ba'sa'u wad darra wa zilzilu zilzalan shadida hatta yaqulu ar-rasul wal ladzina amanu mata nasrullah. Allah ya ce ala inna nasrullahi qarib. Yaushe ne? Lokacin da Allah ta'ala yake cewa an takura muminai, an gallaza musu, an musguna musu, an tsananta musu, har manzo da kansa da muminan zamanin tare da shi suka daga sauti suna: ya Allah, mata nasarullah. Allah ya ce ala inna nasrullahi qarib. Kusan qarib ɗin nan daga wannan rana ƙarshen rayuwar manzo kenan zuwa bayyana sahibul asr wa zaman. Ashalallahu ta'ala farjahu sharif. Idan Allah ta'ala ya kira wannan zamani, wannan zango da qarib, don Allah ‘yan gwagwarmaya, mu ne za mu ga tsawon namu zamanin da ya rage zuwa bayyana sahibul asr wa zaman. Ashe mu mun kafi cancanta mu ce lokaci ya so. Kuma dama Allah bai taɓa yin mumini ba sai ɗan gwagwarmaya. Na je ƙasar Iraq, sai muka ziyarci wayansu malamai bayan Allah na gargaru da aka ce mana dare da rana koyaushe suka motsa suna addu'a Ga jagoran mu Allama Sayyid Ibrahim El-Zakzaky hafizahullah. Sai na ga ya cancanta in ziyarce su, sai ni ziyarci ɗaya daga cikinsu wanda ake masa laƙabi da Baharul Ulum. To mun kare ziyararsa, sai ɗansa ya ce mu biya nan mu ziyarci wani marja'i, yana daga cikin maraji'uddin. Kaga ba halayyar karamci ba ce ka zo gidan mutum a cikin girma da arziki, shi ko ya nuna maka daraja cewa mu biya nan mu gaida wani makwabci mai daraja, ka ce a ba zan ce ba. Sai muka je, muna zuwa sai na samu shi wannan marja'in a fadarsa, ko in ce a zaurensa, ko in ce a husainiyarsa, katuwar husainiya, mutane na cike da wurin, yana ana magana da abin ɗaukaka murya kamar irin wannan saboda yawan jama'a. Ina zuwa na zo na zauna, aka gaya masa wannan daga Najeriya, almajiran El-Zakzaky ne hafizahullah, kaza kaza. Sai ya ɗauki magana, saboda an riga an cika musu kunne da maganganun banza. Sai yake ba mu nasiha cewa ya kamata mu gaya ma El-Zakzaky ya rinka bin komi a hankali, a bi komi yadda zai iya yiwa, a kiyaye zub da jini, a yi kaza kaza kaza. Bai kamata muna fito na fito da hukuma ba, muna abu ana sabbaba kashe bayan Allah ba gaira ba dalili. Mu saurara wa ataba, mu saurara wa husainiyoyi, mu saurara wa me yake ce musu makarantun nan fodi, mu saurara ma fodi abun nan hauzoji, abinda suke faɗa mu riƙa saurara musu. Matakin da muka ɗauka ba shine ya dace ba. Yana ƙare magana sai ni mika masa hannu ya bani abin magana. Da ya bani abin magana, na buɗe magana da godiya ga Allah Ta'ala wanda ya hore mana, ya sahale mana, ya ba mu dama har yau ga mu a ƙasar Iraq. Na ce ko kun san wace ce Iraq? Ƙasar da Allah ya ɗaukaka, ƙasar da Allah ya sharrafa, ƙasar da Allah ya daraja, ƙasar da Allah ya kansasa da irin ɗaukaka wanda bai masauran ƙasashe ba. Muna godiya ga Allah, ku kuma ku gode wa Allah da Allah ya sa ku ne Iraƙiyawa. Na ce amma wannan ƙasa ce da Allah ya zaɓe ta da rayuwar annabawa da mursalai. Babu lokaci balle in iya lissaftawa, amma dai alal aqalla Annabi Nuhu a Iraq ya rayu, kabarin sai na Iraq. Aban Annabi Ibrahim a nan ya rayu. Annabawa da dama, mursalai da dama a nan suka rayu, kuma kaburburansu suna nan. Na ce da Allah ya tashi muku gudunmawa, sai ya sa rayuwar Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib alayhi salamu a nan ta kare, kabarin sai yana nan tare da ku, abin girmamawa. Na ce a'immatul atahar, ku ƙirga aglabiyansu duk suna nan Iraq. Don Allah ina Musa Kazim yake? Ina Ali Hadi yake? Ina Muhammadu Jawadi yake? Sannan ina Hassan al-Askari yake? Ina Imam Hussein yake? Na ce duk wannan daraja ce da Allah ya muku, amma ina so in tambaye ku, ku Iraƙiyawa, musamman ku da kuke maraji'uddin, ina so in tambaye ku, don Allah menene ya ɗaukaka darajar Iraq? Annabi Nuhu ne ko Annabi Ibrahim? Hatta Amirul Muminin ba shi ya ɗaukaka Iraq ba. Wanda ya ɗaukaka Iraq, ya sharrafa Iraq, wanda ba Iraki abinda yake so ka ce masa Hadimul Hussein. Na ce ashe dai gwagwarmaya ita ta ɗaukaka Iraq. Amma yanzu abin mamaki, ku kuma kure mana nasiha da mu daina gwagwarmaya. An ce muku wai mun tare masojoji hanya, sun kashe sama da dubunmu. Na ce ina tambayar Mai girma marja'i, a abinda kuka karantar da mu a risala amaliyar ku, abinda kuka haƙaƙa mana, shin ba kun ce mana duk abinda ba mu sani ba mu tambayi masanansa? Na ce ina tambayar ku da girman Allah, mai girma marja'i, da Allah da gwamnatin Najeriya da sojojin Najeriya da 'yan siyasan Najeriya da gwamnoni na Najeriya da 'yan majalisar Najeriya da 'yan sandan Najeriya da 'yan kasuwan Najeriya da malaman Najeriya da wawa manoman Najeriya da ma kowa na Najeriya, da mu da ku da annan, don Allah mu ne ahalus zikiri a wajen sanin an karya doka ko ba a karya ba, ko alƙali ne? Da bakinsa ya ce alƙali ne ahalus zikir na ya san an yi ba daidai ba ko ba a yi ba daidai ba. To na ce alƙali ya yi shari'a, tun da ake ba a taɓa kama almajirin malam hafizahullah da laifin ya karya doka a ƙasar Najeriya ba.
على محمد وآل محمد.
Na ce alƙali ya yi shari'a, ya yanke hukunci, ya ce kata'an ba a taɓa tara hanya ba, ba wanda ya tara hanya.
Waje ne kawai ban yi ba.
To alƙali ya ce bai tara hanya ba, a taɓa ba a tara hanya ba. Amma abin mamaki, samahatul marsha, kai marsha'ul la'ala, har yanzu kana maganar cewa malam ya sa almajiransa sun tara hanya. Da maganar alƙali da ya ce ba a yi ba. Yanzu da taku da ta sauran jama'a, wacce ce za mu ɗauka, ya samahatul marsha? Sai ya shiru. Sai na ce musu ni ina mamaki ga mutumin da zai rayu a ƙasar Iraq, ƙasar muƙawama wadda ta ɗaukaka da jinin 'yan muƙawama, ƙasar da Imamu Husaini a nan yake, Abul Fadl Abbas a nan yake. Idan ka koma ma Allah baka muƙawama, baka gwagwarmaya, don Allah me za ka ce ma Imamu Husaini, me za ka ce ma Abul Fadl Abbas? Na ce ni na karanta na lura Allah bai yi mumini ba sai ɗan gwagwarmaya. Sai ya kalle ni, na ce a samahatul marja, ba ku ko karantar da mu a nassin Qur'ani da Allah ce inna Allah ashtara min al-mu'minina anfusuhum wa amwalahum bi anna lahum al-janna? Me za su yi? Sai Allah ce yuqatiluna fi sabilillah wa yuqtaluna wa yuqtaluna wa'dan alayhi haqqan fi at-taurati wal injil, har ƙarshen aya. Ashe babu mumini, babu ɗan gwagwarmaya sai mumini. To yanzu samahatul marsha, kuna mana wasiya ne, kuna ba mu shawara ne na mu sha baya mu fita daga cikin sahun muminai? Na ce ni abun da nake roƙa mai Iraƙiyawa wajen Allah ta'ala, makanar da kuka yi, Iran ta shiga gaban ku, da ku ne gaban Iran, ku ne gaban Iran. Iran ta shiga gaban ku yau ita ta ake shi, ita ta daga ku, kuka zama yan lelen Turawa, ga kunan kullum a baya saboda kun jefar da manhajin muƙawama. To muna fata ku ɗauki wannan matuta darasi da Abul Fadl Abbas ya baku, ku yi amfani da wannan darasi. In Allah ya so ya da ba da jimawa ba kuma za ku samu izza da ɗaukaka fiye da yadda Jamhuriyar Islamiyya ta samu ta Iran. Mu ma muna nan tahe bayan ku insha Allah. Sai sauran nasa ya ɓarke da salati da kabarori. A ƙarshe dai haka muka rabu da wannan marja'i, jikinsa ya yi sanyi. Muka fito da wanda ya kai mu a wajen, sai ya ce mini, yake tambaya ta, ya Salih, shin kai ma marja'i ne? Na ce masa a'a, ni ina baina ƙausaini, ni muƙallafi ne. Wa kake takalidi da shi? Na ce masa waliyul ahad, waliyul amr muslimina, sai Ali Khamenei idama Allahu zilla, shi nake takalidi da shi. Na ce amma wani lokaci na kan dawo in zan muhtar. Sai ya ce ashaban, yau ga mu a wata ranar da Mai takalidi ya faɗakar da marja'i. To wallahi ba mu da abin da za mu ce ma Allah da Allah ya ba mu wannan bawa nasa illa godiya. Fatanmu Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana ranar barka. Allah ya azurta mu haƙuri. Allah ya bar mu da wannan jagora. Allah ta'ala, muna roƙonka, duk da dai duk abin da ya same mu daidai da mu ne, saboda girgizar da ake cikinta wasu ganyayyaki dole sai su zube, saboda akwai wanda za su tsiro. To amma Allah, duka muke so. Allah ka yi mana lutufi, Allah ka tausaya mana. Allah, wannan al'umma tamu, wannan nahiya tamu, Allah ka nuna mana ranar da za mu zama Allah ya ce, manzonka ya ce, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama, su suke tafiyar da mu, ba maguzancin baturen yamma ba, ba kuma maguzancin baturen gabacin duniya ba. Yan uwana masu girma, wannan taro namu Allah ya albarkace shi, duk da dai azalumai sun yi abin da suka yi, to sun yi nasu, Allah kuma yana nasa. Amma wataran ko an ce mutum ya yi ba zai yi ba, wane uban kuturu? To Allah ka nuna mana wannan ranar, don gaskiya haƙurinmu ya ƙure. In ba dan da yake muna da mai kwakwaban mu ba, mai kafa mu, mai tariyar mu ba, kai da yanzu ma ba wannan labari ake bayarwa ba. Amma dai haka lamarin ya gada. Allah ka taimaka, ka tausaya mana. Allah ka nuna mana ranar da tutar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah za ta firfila a wannan nahiya a ƙarƙashin jagorancin Allama Maulana Sharfuddin Al-Muslih Al-Murshid Sayyid Ibrahim Al-Zakzaky hafizahullah. Dan uwana masu girma, طاب مؤتمرنا ومؤتمركم، وكل عام وأنتم بخير، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.